Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Kuma ya wajaba mu san cewar zancen da ya fi kowane zance kyau da gaskiya da tsafta da zama daidai da adalci shine Alkur'ani, littafin da Allah ya zantar da shi, littafin da maƙiyan littafin da kansu sun yi shaida, sun tabbatar da cewa Alkur'ani gaskiya ne. Duk mai hankali Alkur'ani ya burge shi. Duk wanda yake jin ya fi kowa fasaha da balaga, to Alkur'ani ya nuna masa iyakarsa, ya gajiyar da shi. Alkur'ani shine a sama, ba a zama sama da shi. Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda yake kokwanton kasancewa Alkur'ani daga Allah yake, to an kalubalance shi ya kawo sura ɗaya tak wacce za ta yi kama da sura ta Alkur'ani. Kuma duk wanda ake jin za a iya kira domin ya bada gudunmawa ko i kawo ɗauki, ya kawo taimako domin a kwaikwayi Alkur'ani, Allah ya bada dama a kirawo shi domin a zo a gwada a gani. Wannan Alkur'anin shine littafin da wani daga cikin makiya addinin Musulunci ya jima ina rubuce-rubuce, yana maganganu akan Musulunci da kuma Alkur'ani, amma bai taɓa karanta Alkur'ani ba. Yana dube-dube a cikin ɗakin karatu, sai tarar da fassara Alkur'ani an yi da yaren da ike ji, fassara Ƙur'ani da Turanci, babu Larabci ko ɗaya a ciki, gundarin Turancin ne kawai aka fassara Alƙur'ani zuwa Turanci. Inda ya fara budawa shine farkon Suratul Baqara, iga an ce alif lam mim. Mai fassara ya bayanin cewar waɗannan haruffan Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da su. Sai kuma iga a gaba an ce la raiba fihi. An fassara wannan guri cewar babu shakka, babu kokonto a cikinsa. Sai ce wannan wani irin littafi ne? Babu wani littafi a duniya wanda aka taɓa rubuta ba a samu tuntuɓe ba, ba a samu kuskure a cikinsa ba. Shi wannan littafin me matsayinsa da za a ce ni littafin nan barin sauke shi in gani? Bai san Ƙur'ani ba ne. Ya dinga karanta Alƙur'ani, fassarar da aka yi yana karantawa tun daga farkon Bakara sai da ya je minal jinnati wan nas. Sai ce lalle wannan littafin ba maganar ɗan adam ba ce, kuma wanda i wannan littafin ya cika wanda ike isasshe, domin abin da ya faɗa tun da na fara karanta littafin har zuwa ƙarshensa ban ga abin da za a kokonta ba, ban ga abin da za a yi shakka ba a cikinsa. Daga ba izo i tabbatar da cewar lallai Alƙur'ani zancen Allah ne, kuma lallai wanda ya zo da Alƙur'anin nan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya aiko shi. Domin da ya duba tarihi ya ga daga sanda aka saukar da Alƙur'ani har zuwa yau ba a samu waɗanda suka iya kwaikwayarsa ba, ba a samu wanda suka iya ƙaryata wani abu daga cikin abin da ke cikin Alƙur'ani ba, ba a samu wanda ya taɓa kawo Alƙur'ani gyara ba. Wannan Alƙur'anin, Allah da izance da shi, Allah da izantar da shi, ya saukar da shi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa shi ne wa Alƙur'anin kirari. Shi da kansa iya ba Alƙur'anin, ya ba shi wasu siffofi wanda har yau an rasa wanda zai zo ice wannan siffar da Allah ya bashi ba haka take ba. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ba wa Alƙur'ani siffofi masu yawa, kuma ya jinjina wa Alƙur'ani da kansa. Shi ne ya saukar da Alƙur'ani, kuma shi ne i girmama Alƙur'ani, ya kuma yi wa Alƙur'ani kirari. Daga cikin kirarin da Allah ya yi wa Alƙur'ani, ya ce da Alƙur'ani littafi ne mai girma. Kafin ya faɗi wannan sai da ya rantsuwa, ya ce walaƙad atainaka sab'an minal masani. Allah ya rantsuwa ya ce ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda bakwai waɗanda ake nanata su, ake maimaita su a koda yaushe. Sai kuma ice na ba shi Alƙur'ani mai girma. Sannan Allah Ya siffanta Alƙur'ani da cewar littafi ne wanda yake daidai, an yi shi daidai kuma ya cika cif cif, babu naƙasu a cikinsa. Kitabun uhkimat ayatuhu, an yi ihkamin ayoyinsa yadda ba za ka taɓa samun kuskure a cikinsu ba. Thumma fussilat, sannan kuma aka yi su dalla dalla yadda duk wanda yake son ya fahimci Alƙur'ani zai iya fahimtar sa ya gane shi. Kuma Allah da kansa ya ce Alƙur'ani ya danna duk wani littafi. Ya ce ya saukar da Alƙur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, kuma Alƙur'ani ya danna duk wani littafi. Allah ya siffanta Alƙur'ani da cewar shine a sama, kuma wannan rubutaccen abu ne a cikin Lauhul Mahfuz. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. Qur'ani littafi ne wanda yake a gurin Allah littafi ne mai girma, sama yake da kowane littafi. Matsayinsa da martabarsa ta fi dukkanin matsayi da martabar sauran littattafan da Allah ya sauka. Alƙur'ani yakan yi hukunci akan sauran littattafai, amma babu littafin da yake hukunci akan Alƙur'ani. Littafi ne mai albarka, in ji Allah, wanda ya riƙe shi zai yi albarka, wanda yi watsi da shi zai samu naƙasu, don ba zai samu albarka ba a cikin rayuwarsa ta duniya, ballantana ta lahira. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, wani littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka, ko kitabun anzalnahu mubarakun, wani littafi ne wanda muka saukar da shi mai albarka. Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi shi. Allah ya ce Alƙur'ani littafi ne al-aziz. Shi al-aziz shine wanda yake yana da wahalar a sami irinsa, mai tsada, wanda ba za a iya kwaikwayarsa ba, wanda yake rinjaye ba a rinjaye a kansa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa innahu lakitabun aziz. Izzar Qur'ani da buwayarsa ita ta sa ba a iya in masa, kuma an rasa yadda za a yi da shi. Shi sa za ku ga a ranar Idi na babbar sallah abin da ya faru a Sweden, an kona ƙur'ani ƙwaya ɗaya. A ƙasar Saudiya an raba ƙur'ani miliyan 3. Duk mutumin da ya je aikin haji, mutum miliyan 3, in ka zo ka gama komai, an game maka screening kafin ka hau jirgi, za a miƙa maka Alƙur'ani, kuma a tambaye ka da wani yare kake so. Inda Turanci kake a baka na Turanci, in na Hausa kake so akwai na Hausa, in na Cananci kake so, in duk yaren da kake ji a duniya. An kafa ma'aikata ta musamman wanda duk yaren da ake magana da shi a duniya an samu wanda suka iya yaren, wanda suka san Larabci, sun fassara Alkur'ani, an buga, an yada shi. Lokacin da ake bankawa Alkur'ani wuta, a lokacin da aka yi gangami na taron dubban mutane a ƙasar Sweden, suka karanta Alkur'ani a fili, aka sanya lasifiku, wani yana ja suna faɗa. Kuma abin mamaki, wanda yake ƙoƙarin ƙona Alƙur'ani ko yi ƙoƙarin ya salwantar da Alƙur'ani ya ɓata wa kansa lokaci. Shi littafi ne wanda ana kiyaye shi ta hanya guda biyu: akwai kiyayewa ta cikin littafi, akwai kuma kiyayewa ta cikin kirasa. Idan aka shafe dukkanin ƙur'anan da suke duniya aka ɓatar da su, a zo birnin Kano, za mu ba da mutum biyu kacal wanda za su rubuta Alƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi. Kuma haka kowace jiha ka shiga daga cikin jihohin Najeriya, za ka samu mutumin da yake gangaren masanin Alƙur'ani. Idan aka batar da Alƙur'ani gaba ɗayan, aka zo aka zaunar da shi, zai rubuta maka Alƙur'ani. Akwai wanda zai rubuta maka a wata 3, akwai wanda zai rubuta maka shi a wata 6, akwai wanda zai rubuta shi a shekara ɗaya. Amma idan aka batar da duk littattafan da ake ji da su, ba dai shine Bible ba a duniyan nan, in aka batar da shi ga baki ɗaya, babu wani fasto, ko da Ruma ka je a ce Papa Roma ya fito da wani mutum wanda zai rubuta Bible, wallahi ba za a samu ba, domin Allah bai alkawarin kiyaye shi ba, ko ba a kiyaye shi ba. Shi sa aka canja shi, shi sa ake da saɓani a cikinsa, shi isa za ka ga wancan bugun ya sha bamban da wannan, wancan ya sha bamban da wannan, banda Alƙur'ani. Ƙur'anin da ake karantawa a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake karantawa a cikin wannan masallacin. Wanda ake karantawa a masallacin Ka'aba shi ake karantawa a America, shi ake karantawa a China, shi ake karantawa a Sweden, shi ake karantawa a kowace duniya, saboda Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawarin zai tsare wannan Alƙur'anin. Saboda haka Alƙur'ani aziz ne, babu yadda za a yi da shi, nan gani nan bari.
Shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu haka za su yi haƙuri, babu yadda za su yi da Alƙur'ani. Allah ya wasafta Alƙur'ani, ya siffanta shi da cewa littafi ne karimi, watan wanda kowa zai ji yana da buƙatar ya yabi Alƙur'ani ya kuma girmama Alƙur'ani. Innahu laqur'anun karim, Ƙur'ani ne mai girma. Kuma Allah ya siffanta shi da cewa da shi almajid, inda ya ce qaf wal qur'anil majid. Allah ya yi rantsuwa da Alƙur'ani wanda yake mai girma. Abin da ake nufi da almajidu shine bulughul muntaha fi sharafi wal majd. Idan mutum ya kai ƙololuwa wajen matsayi, wajen daraja, shi ake cewa da shi majid. Kuma Allah ya kore wa Alƙur'ani dukkanin wata karkata, duk wata tawaya. Ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah ya gode wa kansa, yace godiya ta tabbata ga Allah, watan godiya ta tabbata gare shi Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya gode wa kansa, ice shine ya saukarwa da bawansa littafi, ko bai sanya karkata komai kankanta ta ba a cikin Alkur'ani. Ayoyin Alkur'ani babu tufka da warwara a cikinsu, kamar yadda Allah ya faɗa: afala tadabbaruna alquran, ba sa tadabburin Alqur'ani ne? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Da wannan Alqur'anin ba daga wajen Allah yake ba, da an samu saɓani mai yawa a cikin sa. Saboda matsayin Alqur'ani da girman sa, Allah ya kirawo shi da wasu sunaye. Daga cikin sunayen da Allah ya raɗa wa Alqur'ani ya kirawo shi da su akwai azzikiru, saboda a cikin Alqur'ani Allah ya tunatar da bayansa, ya wa'azantar da su, ya sanar da su me yake so, me ya baya so. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu. Kuma Allah da kansa ya raɗa wa Alqur'ani sunan Alfurqan, saboda ya bambance ya kuma rabe tsakanin gaskiya da ƙarya a cikin Alqur'ani. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Kuma Allah ya raɗa wa Alqur'ani sunan Alkitabu, ya kirawo shi da Alkitabu saboda a cikinsa ne ya rubuta hukunce-hukunce, ya ɗora takalifu, menene dole, menene ko ba dole ba. Duk abin da Allah ya wajabta wa bayansa ya rubuta shi a cikin Alkur'ani. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Allah ya kira wannan Alkur'ani da mai albarka. Kuma albarka Alkur'ani hissancewa ma'ana, akwai albarka hissiya, akwai ma'anawiya. Ka riƙe Alkur'ani, ka dinga mu'amala da shi, kana karanta shi, kana tadabburinsa, kana koyan sanin ma'anoninsa, kana aiki da shi, za ka yi albarka a duniya, za ka yi albarka a lahira. Shi sa malamai suke cewa wanda yake son duniya da lahira ya riƙe Alƙur'ani. In ma duniya kake so ita kaɗai, riƙe Alƙur'ani. Wanda yake son ya yi hasarar duniya, ya hasarar lahira, to ya ba Alƙur'ani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suke cewa daga cikin abin da ke sanya su baƙin ciki da takaici, mutum rana ta fito ta faɗi bai ido biyu da Alƙur'ani ba. Rana ta fito ta faɗi baka karanta komai na cikin Alƙur'ani ba, ba ka da bambanci da kango, ba ka da bambanci da juji, ba ka da bambanci da makabarta, domin can ne ba a karanta Alƙur'ani. Wanda suke makabarta sun kwanta, in dai ba wanda ya je makabarta ya karanta Alƙur'ani ba, sun daina karatu, domin ana raye ake karanta Alƙur'ani. Kuma ina daga cikin abin takaici a ce musulmi bai iya karanta Alƙur'ani ba. Dole ne a cikin rayuwarka a matsayinka na musulmi ya zama to akwai lokacin da ka ware na Alkur'ani, ka karanta abin da ya sawwaka. In ka karanta, ka sanya alama, in Allah ya kai mu wani lokacin ka ƙara ɗorawa. Amma ka ajiye Alkur'ani saboda tsaron gida, wannan ina daga cikin hasarar duniya da hasarar lahira. Mutum ya ajiye Alkur'ani ya ce ya ajiye shi ne saboda maganin baki, maganin mayu, maganin barayi, amma baya karanta Alkur'ani. In ka je gidansa, Qur'anin gidansa yayi busu busu. Ubangiji mai girma da ɗaukaka, daga cikin sunayen da ya sanya wa Alkur'ani, ya sanya wa Alkur'ani Alburhan, ya sanya masa Annur. Alkur'ani hujja ne, Alkur'ani haske ne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Hujja daga wajen Ubangijinku ta zo muku. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, mun sauka muku da haske mabayyani, shine Alqur'ani. Alqur'ani shine gaskiya, babu kokonto a cikinsa, kuma kokonto baya rabar inda Alqur'ani yake. Alqur'ani shine sanarwa yekuwa daga Allah, kuma shine guziri, shine tanadi da tattalin da ake yi domin a samu maɗaukakiyar daraja a wannan duniyar da kuma lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: hadha balagun linnasi Shi Alƙur'ani sanarwa ce, shela ne, yekuwa ne ga mutane, wali yunzaru bihi. An saukar da shi domin a yi mutane gargaɗi da shi, ko mutane su san cewar babu wanda ya cancanta a bautawa sai Allah, masu hankali su wa'azantu su faɗaka. Allah ya raɗa wa Alƙur'ani sunan arruhu, rai, domin ta hanyar Alƙur'ani zukata suke rayuwa, da Alƙur'ani jiki yake tofuwa, da Alƙur'ani rayuwar mutane ta duniya take inganta, rayuwarsu ta addini ta inganta. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce haka na muka yi maka wahayin ruhi daga gare mu. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Alqur'ani mai girma, Ubangiji ta'ala ya sanya masa sunan al-mau'izatu wash-shifa'u wal huda. Wa'azi ne, waraka ne, shiriya ne, kamar yadda Allah yake cewa qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahma. Gargaɗi daga wajen Ubangijinku ya zo muku, waraka ta abin da ke cikin zukata na cututtuka, shiriya da rahama ta zo muku daga wajen Ubangiji. Kuma wannan littafin Allah ya alkawarin zai tsare kayansa. Duk sauran littattafan da Allah ya saukar, ya ɗora wa al'ummar da aka saukar da littafin su gadin kayansu, banda Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce kowa ma ya ƙyale Allah, shi zai gadin sa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu muka saukar da shi ko mu za mu tsare shi. In ka ƙona takarda ka ƙona, in ka binne takardu ka binne, amma tilawa Alƙur'ani tana nan ga masana Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani yana nan, ba zai tsufa ba, ba zai ƙare ba, ba za a daina karanta shi ba. Ko mutanen da ba sa son Alƙur'ani sun yadda ko ba su yadda ba, Alƙur'ani za a ci gaba da karanta shi. Za a karanta shi a ƙasashen musulmai, za a karanta shi a ƙasashen ma waɗanda ba musulmi ba. Ko babu lungu, babu saƙon da Alƙur'ani bai shiga ba. Allah ya alƙawari shine zai tsare Alƙur'ani. Tsarewar da Allah yi wa Alƙur'ani ita ta sa yake har yanzu kamar yadda yake da. In ka karanta Alƙur'ani a matsayinka na masanin Alƙur'ani, in kai rantsuwa ka fara ba za ta kama ka ba. Ka ce wannan Alƙur'anin, ka ɗauko Alƙur'anin da yake masallacin nan, ka ce na rantse da Allah, na yi rantsuwa da Allah ce wannan Alƙur'ani shine irin Alƙur'anin da aka saukar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fara bata kama ka ba. Amma ka ɗauko Bible, in ka ce ka rantse da Allah wannan Bible ɗin shi aka saukar da Annabi Isa, ka yi ƙarya, kuma ka fara ta kama ka. Domin an samu canje-canje, an samu ƙari, an samu ragi, amma Alƙur'ani ba a yi masa ƙari, ba a yi masa ragi. Daga cikin abin da ake bamu labari a wannan ƙasar, akwai wani da yake hadda Ƙur'ani, yayi yayi, sai je samu akwai wata sura da ta wahalar da shi, ko wani izu da ya wahalar da shi na Alƙur'ani, yayi yayi talata zaura ta ki zama, sai je rubuta shi, ya wasalce yi masa duk abin da ake yi, sai je rami ya binne, ya tsallake gurin kawai ya ci gaba da karatunsa. Sai wata rana ya je wani guri kawai, sai ya ji wani ɗan yaro ya kashin gida yana ta karanto gurin, sai ya ce, "A har yanzu bai mutu ba ne?" Lokacin da yake jin ya kasa, gurin ya bashi wahala, a wannan lokacin wani yaron shi kuma yana daga cikin wuraren da suke masa sauƙi. Saboda haka Alƙur'ani yadda yake a zamanin manzon Allah haka yake a yanzu, babu ƙari babu ragi. Kuma in ka ƙara sai an gano. Duk abin da ka ƙara ka zuba a cikin Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani su suka sani. Wanda ya haddace Alƙur'ani da wannan bugun namu na Misra, in dai masa kyakkyawar hadda, in ka zo ka tsaya a gurin da ba a tsayawa, ya san baka tsaya daidai ba. Wanda ya haddace a na gida irin rubutunmu, in ka tsaya gurin da ba a tsayawa, sun san ka tsaya gurin da ba a tsayawa. In darasu ka zo, suna ganin ka zuba wakafi a gurin da ba nan ake zubawa ba, za ka ji alarma ya ce kwashe, domin ka zuba a gurin da ba a zubawa. Shi kaɗai ne littafin da in ka haɗe inda ba a haɗewa za a ce wara, in ka ware inda ba a rabawa za su ce haɗe, in kai suka su ce nan gurin jifa ne. In banda Alƙur'ani babu wanda ake wannan. Wanda suka karanta Alƙur'ani, suka san me san Alƙur'ani, suka san Alƙur'ani, sun san me a cikin Alƙur'ani. Wanda ba shi da alaka da Alƙur'ani shine bai san wannan ba. Saboda haka duk wani yunkuri da za a yi na tozarta Alƙur'ani, yunkuri ne wanda ba zai ci nasara ba, an bata lokaci. Shi sa za ku ga a karantarwar waɗanda suka san addini, dan sun ji labarin cewar wani ya tozarta Alƙur'ani, za su ji zafi ne saboda An wulaƙanta musu littafin da suke girmamawa, amma sun san wannan wulakancin baya rage wa Alkur'ani daraja. Duk lokacin da ka banka wa Alkur'ani wuta a Turai, idan da mutum 1000 ne suka shiga addinin Musulunci, ka ba su sati guda, za ka samu mutum 10,000 sun shigo addinin Musulunci. Kuma yana daga cikin abin da yake tada musu hankali yanzu kenan. Musulunci yana yaɗuwa kamar yadda gobarar daji take yaɗuwa a cikin daji a ƙasashen Turai. Har ma suna tunanin nan gaba fa idan aka yi sakaci, addinin Musulunci zai mamaye ko ina a duniya. Kuma babu yadda za su yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar wannan addinin duk inda rana take fitowa take faɗuwa sai ya kai. Saboda haka ya kamata mu riƙe Alƙur'ani, mu koyi karanta shi. In mun koyi karanta, mu karantar, mu yi ƙoƙarin hadda Alƙur'ani, mu yi ƙoƙarin sanin ma'anonin Alƙur'ani, mu yi ƙoƙarin aiki da Alƙur'ani. Littafi ne mai sauƙi, littafi ne na shiriya, kuma Allah ya fuskantar da shi zuwa ga halittarsa baki ɗaya. Ba a ƙayyade Alƙur'ani an masa ƙaidi da lokaci ba, ba a yi masa ƙaidi da wani guri ba, ba a yi masa ƙaidi da wani jinsi ba, ba a yi masa ƙaidi da wasu mutane ba, ba a yi masa ƙaidi da wata ƙabila ba. Allah ya ce: "Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira." Akwai wani hadisi da Ibn Hibban ya ruwaito a cikin littafinsa. Abu Shuraih al-Khuzai shine ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito cikin sahabbai. Yana fitowa sai kalli sahabbai, ice: "Abshuru, ne muku albishir, kuma ku ya kanku albishir. Alaysa tashhaduna an la ilaha illallah? Ba ku yadda cewar babu wanda ya cancanta a bauta da gaskiya sai Allah ba? Ba ku yadda cewar ni manzon Allah ba ne?" Sahabbai suka ce: "Mun yadda ya Rasulullah." Sai ce: "To wannan Alqur'an da kuka gan shi sababi ne. Rabin sa yana gurin Ubangiji, rabin sa yana gurin ku." Watan duk wanda ya riƙe Qur'ani ya yi riko da igiyar Allah mai aminci wacce ba ta tsinkewa, kuma ya kama hanyar shiga aljanna dodar. Annabi ya ce matuƙar kun yi riko da Alƙur'ani, ba za ku taɓa ɓata ba, ba kuma za ku hallaka ba har abada. Abdullahi dan Abbas yake cewa wanda ya karanta Alƙur'ani, ya yi aiki da Alƙur'ani, Allah ya masa alƙawarin a wannan duniyar ba zai ɓata ba. Shi sa tarihi ya nuna duk mutumin da ya ɗora 'ya'yansa akan koyon karatun Alƙur'ani, suka nuku da karatun Alƙur'ani, ba za ka sun yi shaye-shaye ba, ba za su yi tambele ba. Kuma ko da an samu akasi, wanda ya iya Ƙur'ani, musamman waɗanda suka haddace cikin matasa, ya ɗan karkace, sai ya dawo kan hanya. Amma wanda aka bashi, aka kashe masa kuɗi saboda yi karatun sana'a, aka raba shi da zuwa makarantar Alƙur'ani, aka raba shi da zuwa makarantar Islamiyya, aka karantar da shi karatun zamani, ka jira ka ga abin da zai zama. Wataƙila sai ya zama barazana ga iyayen, sai ya zama barazana ga al'umma. Amma abin da ake buƙata, so ake kasa yi karatun sana'a, ya riƙe da hannun hagu, ya kuma kama Alkur'ani da hannun dama. Ya je makarantar boko, ya zo makarantar Alkur'ani, ya je makarantar sana'a, ya zo makarantar Islamiyya. Kada mutum ya kuskura ya wofinta 'ya'yansa da zuwa makarantar addini, musamman karatun Alkur'ani. Yana daga cikin abin da an yi riko da shi ake zama lafiya, ba a shiga cikin tashin hankali. Allah, muna roƙonka ka azurta mu da riko da Alkur'ani, da aiki da Alkur'ani, da koyon karatun Alkur'ani, da koyar da karatun Alkur'ani. Ka azurta mu hadda Alkur'ani, kuma ka zauna mana da hadda Alkur'ani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Sannan da yawa bayan masallacin nan can ƙarshe gaskiya baya cika, mutane suke zama a waje. Da Allah duk wanda ya shigo masallaci ya yi ƙoƙarin ya dinga shiga cikin sahu, ana yo gaba domin kada a bar baya bai cika ba. Wa qumu ila salatikum yarhamkum.